Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya wanda masu salon magana kan ci a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudanais. Idan kuma za ku yi tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Cin Amanar Ruhi, wallafar Hassana Labaran ɗan Larabawa, matar Abdulhadi Tijjani Arama. Idan kuma za ku iya tunawa, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Anwar ya zo gidansu Saddiƙa, inda ta fito cikin mamaki da tsananin tsoro bayan haɗa ido da suka yi da Anwar. Ta razana ta ja baya, bakinta na rawa take cewa, "Anwar, kai ne kuwa? Ko kuma idanuwa na ne suke min gizo?" To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ya matsa sosai yana kallon yadda Saddiƙa ta koma kamar ba ita ba. Duk ta wani yankwane, tsufa ya bayyana muraran a jikinta. Allah sarki, kamar ba ita ce Saddiƙa ‘'yar gayu mai kyau da ado ba. Har ya ƙarasa gabanta, kallon shi take yi idanuwanta a warwaje, ya yi murmushi yana kallonta, ya yi magana. "Saddiƙa, ni ne mana, Anwar kike gani a gabanki." Nan da nan fuskarta ta sauya, idanuwanta suka cicciko da hawaye, wanda ya wanke mata fuska. Cikin raunin murya ta ce, "To me ya kawo ka wajena? Daman zaka tuna da ni a rayuwarka bayan tozarcin da kai mini tsawon shekaru?" Shi ma hawayen yake yi. Ya kalle ta ya ce, "Ki haƙuri Saddiƙa, na san na zalunce ki, dan Allah ki yafe mini, domin haƙƙinki ba zai taɓa barin rayuwata sakat ba idan baki yafe mini ba." Kai tsaye ta amsa masa cikin kuka ta ce, "Anya zan iya yafe maka kuwa? Gaskiya ni ba zan yafe maka cutar da kai min ba Anwar, domin kusan a dalilin tafiyata wajenka na rasa mahaifana saboda baƙin ciki, sannan kuma kai ɗin da na je wajenka kai ma ka ƙunsa mini wani baƙin cikin da ya kusa ruguza rayuwata." Don haka ya katse ta yana zubewa a gabanta cikin hawaye, ya ɗaga hannaye yana roƙonta yana magiya. "Karki tuna da baya Saddiƙa, tunda kika ga na zo nan da kaina neman afuwarki bayan shekarun nan, na yi nadama ne, kuma ni da kaina wallahi na san na cuce ki, na zalunce ki, amma dan Allah, Allah bai bar ni ba Saddiƙa, duk wani zalunci da cin amana da na miki ya dawo kaina. Ba ma ke kaɗai na zalunta ba, akwai mutane da yawa da na aikata musu abin da na aikata miki, kuma na ga ishara a rayuwata, domin har yanzu a cikin sakaryar Ubangiji nake." Sai ya fara bata labarin komai da ya kasance yana durƙusha gabanta cikin rauni da neman taimako. Ita kam kuka take yi tamkar ranta zai fita, tana jingine da jikin zauren gidansu har ya kammala gaya mata komai. Ta ɗago kanta ta dube shi idanuwanta jajir, ta share hawayen fuskarta, sannan ta yi murmushin takaici ta ce, "Ni ma Allah ya gwada mana sakayyar abin da na aikata, domin na gudu na bar iyayena saboda na haɗu da kai, sai gashi ka yaudare ni ban samu abin da nake so ba. A lokacin da na dawo na tarar da iyayena baƙin cikin guduwata ya zama ajalinsu, duk sun mutu. Dawowata ya sa mutane suka tsangwame ni, kowa baya so na, ba ma sa son gani na. Sai wajen kakata na dawo da zama, wadda ita ma bata da wata isasshiyar lafiya sosai. Tun bayan wani baƙin ciki da ya shiga zuciyarta na rashin ƙaninta da matarsa da ta yi, haka dai muke zaune babu daɗi. Da ƙyar na samu miji ne aure. Bayan mun yi auren mijina ya samu labarin abin da na aikata wa iyayena da kuma inda na je, sai zargi ya shiga tsakanina da shi. Daga ƙarshe dai ya lakaɗa min uban duka, ya koro ni gida da takardar saki uku. Na shiga tashin hankali da rashin nutsuwa. Idan na zauna haka zan ta kuka ina tsine maka. Wata rana kuma nakan yi tunani in ce ni ce mai babban laifi da na je gunka, na guje wa iyayena na tafi neman ka dan ka aure ni, kuma ni ce mai laifi da na kai kaina wajenka, ni na zubar da mutunci na har ka samu nasarar keta min haddi. Duk da haka kullum addu'ata Allah ya saka mini cutar da kai min. Na daɗe ban kuma samun mijin aure ba, sai daga baya na samu. A yanzu ina zaune.
Gidan mijina amma ban taɓa haihuwa ba. Kullum addu'a ta Allah ya fi min laifin da na yi wa iyayena, dan ƙila shine musabbabin da yasa Allah ya jarabce ni a rayuwa. A yanzu haka dai ina zaune lafiya da mijina da kuma kishiyoyina guda biyu da tarin 'ya'ya, amma ni ba ni da ɗa ko guda ɗaya kamar kai. Yanzu ma da ka ganna a nan, kakata ce ba ta da lafiya, shi yasa na zo na kula da ita, domin ba ta da kowa sai ni, bisa yarjewar mijina na zo. Anwar ya jinjina labarin Saddiqa kamar yadda ta jinjina nasa. A nan dukkansu suka yafi juna suna kukan yadda rayuwa ta da su. Lallai ya kamata mutanen duniya su hankalta, domin rayuwa ba ta da tabbas. A nan Anwar ya buƙaci su shiga gidan domin ya duba jikin kakar tata. Saddiqa ta wuce gaba yana binta a baya har cikin gidan. Ta ɗaga labulan ɗakin ta shiga da sallama, sannan ta waiwayo ta dube shi ta ce, shigo mana. Ya shigo a lokacin da take zaune a gefen tsohuwar tana niyyar ɗago ta daga kwanciyar da take cikin sanyin murya ta ce, ina tashi, mun yi baƙo ya zo ya duba ki. Tsohuwar ta ɗan buɗe idanuwanta kaɗan, ta yi magana a hankali tana tare, Saddiqa, ko dai Sani da Amina ne suka zo? Saddiqa ta girgiza kai, fuskarta da damuwa ta ce, a'a, inna ba su bane ba, dan Allah ki daina yawan maganar su, ko dan ki samu salama a cikin zuciyarki. Ta girgiza kai tana jingina da jikin Saddiqa tana neshi da ƙyar. Ganin Sani da Amina shine samun salamar ruhi na Saddiqa. Allah ya nuna mana su kafin mutuwata da suke ni. Anwar ya ɗaga kai yana duban tsohuwar domin ya gaishe ta. Saura ƙiris ƙirjinsa ya faɗo ƙasa saboda razanar da yayi. Babu abin da ya bambanta fuskar tsohuwar da fuskar Asiya. Idan ma akwai bambancin ba zai wuce na tsufa ne da ke fuskar tsohuwar ba. Ita kuma Asiya ba ta kai ga tsufa ba. Ya saki baki galala yana kallanta, mamaki yake sosai na tsananin kamar da ya gani. Anya ko wannan tsohuwa ba ta da alaka da Asiya? Abinda zuciyarsa ke tambaya kenan. Sai da ya ga Saddiqa ta kalle shi, sannan ya yi hanzarin dawowa hayyacinsa. Da sauri ya gaida tsohuwa yana yi mata sannu, ta amsa masa tana ɗan tarin tsufa. Saddiqa ta mayar da ita ta kwantar tsohuwar idanuwanta akan Anwar, ta yi magana murya tana rawa. Bawan Allah, dan Allah ka nemo mini Sani da Amina ta kaji? Kullum ina roƙon Saddiqa ta nemo min su amma ta ƙi. Ya kalli Saddiqa idanuwansa da alamun tambaya, sai ta girgiza kai ta murmushi na takaici ta ce, tashi mu je Anwar, in dai in nace irin wannan zantuka sai ta taimaka su. Ya kuma kallon tsohuwar ya ga hawaye a idanuwanta, sai ji tausayin ta ya rufe shi, ya girgiza kai ya miƙe ya fito daga cikin ɗakin zuwa zauren gidan. Saddiqa na biye da shi. Suna fitowa ya kalli Saddiqa ya tambaye ta abin da ya tsaya masa a cikin zuciya. Ya ce, Saddiqa, su waye Sani da kuma Aminatu? Da ɗan yi murmushi ta ce, Sanin da ya ƙanin inna ne, Aminatu kuma matar Sanin ce. Ya ƙara tambayar ta yana kallanta, to ina suka tafi take neman su haka? Ta saukar da ajiyar zuciya sannan ta fara bashi labari. Kamar yadda na faɗa maka, Sani ƙanin inna ne. Kasancewar iyayensa sun rasu tun Sani yana yaro, sai inna ta riƙe shi a hannunta kamar ita ce ta haife shi. Inna ita ce ta haifi mahaifina. Bayan da Sani ya girma ya nemi auren Amina, sai inna ta ce ba zai auri Amina ba, diyar ƙawarta zai aura. Sani ya shiga tashin hankali marar misaltuwa, ya riƙa roƙonta amma ta ƙi amincewa. Kullum masifa da bala'i take masa, shi kuma yana masifar son Amina kamar zai mutu. Hakan yasa ya je wajen mai gari a wancan lokacin ya kai ƙarar yayar tasa, akan mai gari ya lallashe ta dan ta bari a yi aurensu da Aminatu. Haka mai gari ya kirawo inna ya lallaɓa ta da nasiha da wa'azi akan ta amince a yi wannan aure. Babu yadda za ta yi tilasta amince, ashe ba da zuciya ɗaya ta yarda ba. Ta ƙullace Sani da Aminatu. Bayan bikin Aminatu ta tare a gidan, inna ta ba su ɗaki ƙwaya ɗaya tal saboda Sani ba shi da hali. Ashe da gayya ta ba su ɗakin saboda ta azabtar da su ne, musamman Aminatu. Tsangwama, kyara, wulaƙanci da tozarci babu wanda inna ba ta yi wa Aminatu, sai dai ta shiga ɗaki ta kuka. Sai Sanin ne ke rarrashinta da kuma ba ta haƙuri. Zama ƙi daɗi saboda takurar da inna take yi wa Amina, wani lokacin ma har da duka. Wata rana da daddare, Sani da Amina suka haɗa kayansu kaf suka gudu daga garin nan, ba san kuma inda suka nufa ba. Hakan ya ƙara tunzura zuciyar inna ta yi fushi mai tsanani da su. Sai bayan wasu shekaru sannan Sani da Aminatu suka zo garin nan, lokacin har sun haifi ɗiyarsu mace. A lokacin kuma har inna ta yi wa mahaifina aure, har mahaifiyata tana da ciki na. Zuwan su wannan gari inna ta yi musu fata-fata ta kore su, sai a gidan mahaifina suka kwana.
Washe gari na da kanta ta je ta fatattake su, ta kore su daga gidan ɗan nata. Sani yana kuka yana ta bata haƙuri, amma ta ƙi sauraron sa. Haka suka haƙura suka tafi suna kuka shi da Aminatu. Bayan wannan zuwan da suka yi, sun yi zuwa kusan uku, amma har lokacin ina ta ƙi amincewa da su. Zuwansu na ƙarshe babu irin kuka da magiya da Sani bai mata ba, amma ta ƙi sauraron su. Ya yi mata albishir da cewa ‘yar da ya haifa ma sunanta ya saka mata, amma duk da hakan ta ƙi ne ta ƙi amincewa da su. Daga wannan zuwan su Sani ba su ƙara zuwa ba har yanzu. Lokacin ne kuma nadama mai ƙarfi ta shiga jikin inna, ta fara neman Sani da Aminatu domin ta nemi afuwarsu. Kullum kuka take yi da dana sanin abin da ta aikata musu. A dalilin haka har larura ta shige ta, a yanzu ta tsufa, ba ta da buri illa ganin Sani da Aminatu kafin ta mutu. Wannan labari inna ce ta bani shi da kanta a lokacin da ta yi nadama. Saddiqa ta sauƙi ajiyar zuciya mai ƙarfi bayan ta kammala, sannan ta ce, to wannan dai shine labarin Sani da Aminatu da ambaton sunansu da kaji tana yi, kuma har yanzu son ganin su take yi, gashi ba mu san inda za mu gansu ba. Ƙirjin Anwar yayi tsananin bugawa da jin wannan labari, idanuwansa akan fuskar Saddiqa, ya laluba ya samo sadarar da yake ganin ta cancanta ya mata tambaya akan labarin da ta bashi. Kika ce yaya sunan innan naki na gaskiya? Sunanta Asiya mana, Saddiqa ta amsa mata. Ya limshe idanuwansa cikin farin ciki, farin cikin da ya sauka a cikin zuciyarsa a bisa labarin da ya ja bakin Saddiqa da kuma wanda ya taɓa ji a bakin Halima da daɗewa akan tarihin rayuwar Asiya. Idan hasashensa ya yi daidai kuma ya zama tabbas, to fa Asiya ita ce diyar Sani da Aminatu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Anwar ya ambata cikin farin ciki maras misali. Saddiqa ta dube shi da mamaki ta ce, kamar yanayinka ya nuna min kana cikin farin ciki da jin wannan labari. Haka ne Anwar? Fuskarsa cike da walwala ya amsa mata da cewa, eh kuwa, Saddiqa kin san an ce tafiya mabuɗin ilimi. Lalle kama wannan tafiya tawa na haɗu da wani babban ilimi mai girma. Ta yi kasake tana duban Anwar kafin ta samu abin da za ta faɗa, ta ce, to wani irin ilimi ka ci karo da shi kenan? Ya amsa mata kai tsaye, bakinsa a washe ce, ilimin gano wa Asiya asalinta mana. Tefar da idanu da alamun neman ƙarin bayani, bakin Anwar ya subuce ya fara warware mata wace ce Asiya da asalinta. Tana kammala jin labarin sai ya nemi Saddiqa ya rasa a gabansa. Ashe kafin ya ƙarasa labarin ma ta sheƙa cikin gida da gudu don kai wa inna rahoto mai daɗi na bayyanar Asiya da rahoto mai ɗaci na mutuwar Sani da Aminatu. Limshe idanuwansa yayi, ya zame a zauren ya tsugunna a ƙasa yana mai mannewa da bangon zauren. Hango irin farin cikin da Asiya za ta rasu kanta kawai yake yi. Kusan minti 20 sannan Saddiqa ta sake bayyana a zauren, tana riƙe da inna, wadda jin labarin da Saddiqa ta kai mata yasa ta samu ƙwarin jiki ta miƙe akan ƙafafuwanta. Inna ta riƙe Anwar gam ta fashe da kuka sosai, kukan mutuwar Sani da Aminatu da damar abin da ta aikata. Ta riƙa jan hannun Anwar tana faɗin, a yanzu ba sai an jima ba, ka kai ni kawai na ga takwarata Asiya. Bawan Allah ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka mana, kar ka bari na sake kwana ɗaya a garin nan ba tare da ka haɗa fuskata da ‘'yar jinin ɗan uwana Sani ba. Yadda tsohuwar nan ta gigice, kila suka fara ƙoƙarin towa Kano ba tare da wani shiri ba. Da ƙyar ta amince aka tsaya neman izinin mijin Saddiqa akan wannan tafiya da ita. Daga nan suka kamo hanyar Kano zuciyarsu cike da murna da farin ciki. Shigar dare suka yi wa Kano kuma ba su nufi ko ina ba sai gidan Anwar. Baba mai gadi ya buɗe gate bai tsaya rufewa ba, ya falla cikin gida don kai musu rahoton dawowar Anwar, domin tun da ya tafi hankalinsa a tashe yake, don ya kashe wayoyinsa, ya fi sanya mayar da hankalinsa akan abin da ya fitar da shi, shi yasa ko waya baya yi da su. Da dige-digen fitowa suka riƙa yi daga cikin wannan gida domin tarbar Anwar. Amma lokacin da Anwar ɗin ya fito daga cikin mota, sai ya ƙi kallon siyasar, burin idanuwansa ganin Asiya kawai. Haka ya riƙe wuce yaran nan har ya dangana da Asiya da take bayan su a tsaye, fuskar ta ɗauke da matsanancin farin cikin dawowarsa. Duk da kanta sun kuye yake tana wasa da ‘'yan yatsun hannunta, har gabanta ya je ya tsaya, ya kamo hannunta ya girgiza. Fuskarsa ɗauke da murmushi sosai, muryarsa ɗauke da shauƙi, yana magana ce, Asiya ta, amana ta. Dukkan yaran suka waiwaya suna kallon su, yayin da kunya ta kama Asiya ta ƙara dukar da kanta ƙasa. Anwar ya sa hannu ya ɗago haɓarta, ya ƙura mata ido ya ce, a tafiyata, na samo ilimin gano miki asalinki da danginki Asiya, ke ma kina son gani ko?
Sakin baki ce tana kallon shi, sai ya juya ya ɗaga murya ya ce, "Saddiƙa, fito da inna domin ta ga Asiyarta." Ƙofar motar ta fara buɗewa a lokacin da Saddiƙa take ƙoƙarin fito da inna. Kowa ya zuba wa inna idanuwa da mamakin ganin matsananciyar kamar da take yi da Asiya. Asiya kam ware idanuwanta ta yi sosai, tana kallon fuskar inna tamkar fuskar mahaifinta. Kawai sai gani aka yi idanuwanta na lumshewa, daga ƙarshe ta yanke jiki ta faɗi ƙasa wanwar. Bayan farfaɗowarta kuka ta saka ta ƙanƙame jikin inna, tsohuwar ma kuka take yi sosai, tana jin daɗin ganin jininta tun kafin ta bar duniya. Da ƙyar suka saki juna, sannan Anwar ya nuna mata Saddiƙa ya ce, "Ga Saddiƙa nan, tana daga cikin mutanen da na je neman yafiyarsu, kuma ita ma ‘'yar uwarki ce, domin jika take a wurin inna." Asiya ta girgiza kai tana jinjina buwayar Ubangiji, waye ya isa ya mata hakan idan ba shi ba? Bata taɓa tunanin za ta yi aure ko ta gano asalinta da danginta ba, sai gashi Ubangijin halitta ya nufe ta da aure da kuma gano dangin nata a lokaci guda. Ita kuwa me za ta yi wa Allah banda godiya? Su kansu yaran cikin farin ciki suke ganin yau asalin antin Asiyarsu ya bayyana, suna sane da cewar za ta samu farin ciki mai yawa, kuma dama fatan da suke mata kenan. A daren ranar babu wanda ya samu bacci tsakanin Inna da Asiya da kuma Saddiƙa, sai hira suke yi suna yin labarin baya kafin abubuwan da suka faru. Matsanancin kuka Inna ta riƙa yi tana roƙon gafarar Asiya a madadin iyayenta. Asiya da kanta ta riƙa rarrashin Inna tana ce mata babu komai, daga abin da ya faru ya wuce, daman ƙaddarar mutum ba ta wuce sha rayuwa, kuma tuna Allah ya ƙaddara cewa hakan zai faru. Washe gari da safe Anwar ya sa Amir ya kira masa Asiya har ɗakinsa, kamar ba za ta je ba saboda kunyarsa take ji, sai da Saddiƙa ta saka baki tana yi mata shaƙiyanci sannan ta iya miƙewa ta tafi. Bayan ta shiga ta same shi, ya ce mata to ta zauna mana. Tana kunya, ya ce mata dama na kirawo ki ne domin mu shawara. Asiya, ina son marigayiya Halima, hakanan ina girmama bukatunta, kuma ita ce ta buƙaci ki zamo mata a gare ni. A yanzu kin zama matata bisa jagorancin Yasir a kan lamarin. Na yi wani tunani Asiya, idan aka zauna aka yi nazari za a ga cewa kamar ban yi miki adalci ba, na zamowa miji a gare ki, bayan ba wata soyayya muke yi da ke ba, kuma ba lallai bane inda soyayya ta a cikin zuciyarki. Abin da za a duba na gaba shine ba na haihuwa, kuma ba zan taɓa haihuwa ba. Ƙaddara ta kenan a rayuwa. Ke kuma ko ba komai zaki so ki haihu, ko dan ki ga 'ya'yanki da idanuwanki, ki samu masu miki addu'a bayan babu rayuwarki a duniya. Shi yasa nake ganin zamana da ke kamar cutarwa ne a gare ki. Shi da na kirawo ki domin mu yanke hukuncin abin da ya kamata mu zartar wanda ba zai zama cutarwa a gare ki ba. Sannan ya yi shirin sauraron amsar ta, shiru bata ce komai ba har wucewar wasu mintuna. Ya ɗago kai yana kallon fuskarta, da sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa, hawaye yana zuba daga idanuwanta. Sannan ta fara magana hankali. To, kamar kai nake, ni ma ina girmama buƙatun antina Halima, shi yasa na amince da buƙatar ruhinta. Baban Yasir, ni ba zan butulcewa Allah da ya bani kai a matsayin miji ba, domin ni ban sa ran zan yi aure a duniyar zan ba ma, kwatsam sai gashi Allah ya nufa. Batun haihuwa kuma, ai ni na gama haihuwa, tunda Allah ya bani Yasir, Aslam, Mukarram da Amir a rayuwa, duk da ba ni na haife su ba, amma ina yi musu kallon 'ya'yan cikina, kuma na san ko ba na raye ba za su manta da ni ba, za su riƙa tunawa da ni, suna mana addu'a. Sai kuma batun soyayya da kai, sai ta ɗanye shiru a nan gaɓar, da sauke numfashi kaɗan sannan ta ci gaba da cewa, ita zuciya Allah ya halicce ta ne don ɓoye abin da ke cikinta ga sauran mutane. Babu mai sanin abin da ke cikinta daga mai ita sai Ubangijin da ya halicce ta, sai dai mutum ya yi hasashen abin da ke cikin zuciyar wani. A yanzu ba lallai ka hasashe me yayi a cikin zuciyata ba, amma ƙila nan gaba aikina da motsina zuwa kalaman bakina za su saita maka hanyar hasashen har ma fahimtar abin da ke cikin zuciyarta ba. Anwar ya saki murmushi. So da yawa a lokacin baya Halima tana gaya min ke ɗin mai hankalin shi da kuma tauhidi. Ban taɓa riƙe hakan a zuciyata na dube ki da siffofin ba. Ashe wani lokacin sai ka kusanci mutum, ka zauna da shi sannan kake gane nagartattun halayensa. Hasiya, ko iya haka kalaman bakinki suka tsaya, ai sun haska mana abin da ke cikin kyakkyawar zuciyarki. Abin da zan ce shine Allah ya ba mu zaman lafiya a rayuwar aurenmu ya kaɗai mana duk wata fitina. Ta amsa masa da amin, tana ɗan murmushin da yake ƙara wa fuskar ta kyau. Anwar yayi ta kallanta kamar ba zai bari ba.
Yana jin farin ciki maras misaltuwa a cikin zuciyarsa. Har ta ɗago kanta tana duban shi, ganin kallon da yake mata sai ta yi saurin kife fuskarta tana sakin ajiyar zuciya. Sannan sai Anwar ya ƙara cewa, to, mun warware magana ta farko, magana ta biyu kuma ita ce, ina son inna ta ci gaba da zama a tattare da mu, saboda can babu wani mai taimaka mata, ba wani mai kula da ita sai Saddiqa. Ita kuma Saddiqa kin ga tana da aure, ba lalle ne mijinta ya jure tafiyar ta kullum zuwa kulawa da inna ba. Duk da dai akwai ƴan uwa da dama, amma yanzu zumunci ya ɓaci da yawa, ba lalle a samu mai kula da ita ba. Ina ganin nan da kwana 2 za mu shirya tafiya Kebbi domin mu mayar da Saddiqa gidanta, ke kuma ki gano sauran danginku, musamman dangin mahaifinki. Sannan na ta sallama da mutane domin ta biyo mu ta dawo nan ta ci gaba da zama da mu. Ina ganin hakan zai fi dacewa, ko ya kika gani? Daɗi ya kwarara a cikin zuciyar Asiya, ta riƙa godiya tana goge hawayen farin ciki. Shi ma ya ji daɗin sosai saboda murnar da ya ga tana yi. A can ɗaya ɓangaren kuma tana zaune a gabansa kanta a sunkuye, fuskarta babu walwala, hakan ya sa gabanta faɗuwa sosai. Magana ya fara mata bayan ya yi gyaran murya, Mimi, ki nutsi ki saurare ni mana, so nake ne magana da ke, kuma kar zuciyarki ta ɗauke ni a uba maras adalci, domin soyayyar da zan nuna miki kenan a matsayina na mahaifinki mai ƙaunarki. Akan batun aurenki da Yasir ne, Mimi, na yanke hukuncin ke da Yasir gwara a zabura ta yi tun kafin ya ƙarasa maganar ta katse shi cikin dukan zuciya da ruɗewa da kuma gigicewa, domin tuni kwalkwalwata ta canko mata abin da zai faɗa. Ƙafafuwansa ta riƙe tana daga tsugunne, yayin da yake zaune akan kujerar ɗakinsa ta fashe da kuka wiwi. Kanta a sunkuye ta fara magana bakinta na rawa. Don Allah abba na, kar ka raba ni da Yasir. Abba, mutuwa zan yi wallahi, tabbas zan iya mutuwa idan ka raba ni da shi. Abba, ba laifin Yasir bane ba fa, ba da saninsa aka samar da shi ta mummunar hanya ba abba na. Dan Allah kar ka hukunta shi da laifin da ba nasa ba. Kar ka hana shi aure na abba, dan daraja Allah da manzansa. Ka ba wa Yasir aure na, kai haƙuri abba. Kar ka ɗauke ni maras kunya mai ƙetare maganarka. Ban san na yi zurfi a sanya ya Yasir ba sai yanzu abba na. Rushe da matsanancin kuka, jikinta na rawa a lokacin da ta kife fuskarta akan kafafunsa cikin gigicewa. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq David Nice. Dukan ma a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni da na gabatar da shirin Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na.